Haƙiƙanin al'amari, bari fito muku da wannan aƙidar, ita ce aƙidar Ɗahiru Bauchi. Mu da muka san Ɗahiru Bauchi haƙiƙatan kunhan wa kunhan, lalle wannan ita ce aƙidar shi, don yana kare waɗannan irin abubuwan, su ne alghazatu sufiya, maganganu da shehunnan ɗariƙa suke waɗanda sai ka ji su a burkice, sai ce ai kai ba za ka san su ba tun da kai ba ɗan ɗariƙa ba ne. Su mutane daga cikin 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa waɗanda su shi'ancin nasu da ɗariƙancin nasu ya wuce na kowa ma daga cikin jama'arsu, ya kai ga suke cewa shari'a tana da fuska biyu, akwai zahiri akwai batini. Menene zahiri? Suka ce su ne sallah, azumi, zakka, hajji. Sai suka ce wanda yake gama garin musulmi suke aikatawa. To menene batini? Suka ce su ne wasu ibadoji waɗanda ibadoji ne a haƙiƙani, amma a zahiri in ka dube su fa sai kuma ka ga saɓon Allah ne. Sai suka ce to wannan shine asalin kuma addini. Wannan su ake kira 'yan batiniya. Su ne za ka ji sun ce waliyi ya fi annabi. Shine sai ka karanta littafin Abdulwahab Sha'arani wanda yana da wannan aƙida, littafin shi mai suna Tabaqatul Kubra. A ciki ne za ka ga inda ya ce ga wani babban shehi sahibul ma'arifa, masanin Allah, wata rana ya hau kan mimbari zai huɗu ba ranar Juma'a, sai ya ce ashhadu an la ilaha lakum illa Iblisa alaihi salatu wassalamu. Sai jama'a suka ce kafara, ya kafirta, ya kafirta. Me wannan magana take nufi a wurin batiniya? Wai in suka tashi ta'awili sai su ce ai abin da yake nufi yana faɗin yadda mutane suke ne, mutane ai ba wani abu da suke bautawa sai Iblis. Don haka ya ce wai ashhadu Allah ilaha lakum illa Iblisa. Haƙiƙanin al'amari, bari fito muku da wannan aƙidar, ita ce aƙidar Ɗahiru Bauchi. Mu da muka san Ɗahiru Bauchi haƙiƙatan kunhan wa kunhan, lalle wannan ita ce aƙidar shi, don yana kare waɗannan irin abubuwan, su ne alghazatu sufiya, maganganu da shehunnan ɗariƙa suke waɗanda sai ka ji su a burkice, sai ce ai kai ba za ka san su ba tun da kai ba ɗan ɗariƙa ba ne. To kuma ɗariƙan nan ya ce ba ita ce asalin addini ba, to amma kuma sai zama an gina wa al'ummar duniya addini a kanta. To wani irin faɗi tashi ne wannan? Misali, wata yana cikin tafsirin shi sai ya ce ai ana cikin tafiya wata ran sai wani sufi sai ya tsalle sai ya dira akan wani wuri haka, da ya dira sai ce na hau kan Allahnku. Sai suka kashe shi. Da suka kashe shi suka ce ya yi ridda. Sai aka ɗaga aka ga me ke wurin, sai aka ga ashe kuɗi ne. Na'am, wato saboda mutane na bautawa kuɗi sai wannan shehi ya dira akan kuɗi ya ce Allahnku. Amma wannan abin wani abu ne wanda yake in ka kawo shi a cikin musulmi za ku zauna lafiya? Ba za ku zauna lafiya ba. Kenan ashe lafuzzan duk da za su haddasar da rashin fahimtar ka, sai bayan an kashe ka sannan a zuwa fahimta. Bai kamata ka yi su ba. Ko kun fahimta? To waɗannan su ne 'yan batsiniya. Ka karanta tafsirin Qurtubi a ƙarƙashin ayar nan da take magana dangane da kissa Annabi Khadr da Musa, wanda za mu zo mu samu. A nan sai da al-Imam al-Qurtubi ya kawo su ya ce to da haɗuwar malamai duk mutumin da aka same shi da wannan aƙidar yanka shi ake yi. Ai a ƙarƙashin wannan aƙidar ce ta Ɗahiru Bauchi ya fassara garwa ruwa da kwalbar turare. Batiniyanci ne. In ba kai karatu akan firaqul al-firaq wal milal wan Nihal ba, ba za ka iya gane wasu abubuwa na mutanen nan ba. Sun shiga cikin mugayen aƙidu, sun yi zurfi. To akwai 'yan ɗariƙu masu wannan aƙida ta batiniya, akwai kuma 'yan shi'a masu wannan aƙida ta batiniya. To sai wasu daga cikinsu sai suka yi hujja da wannan hadisi na Abu Huraira akan cewa to ashe wannan hadisi ma ya tabbatar da cewa kenan shari'a tana da zahiri tana da kuma batini. Domin mai abin da suke cewa Abu Huraira ya bayyana hadisan da suka zo na zahirin shari'a, su ne mutane suke tarwaitowa daga Abu Huraira suna bautawa Allah. To Abu Huraira kuma yana da hadisai na baɗini waɗanda annabi ya gaya mai su ne bai gaya wa jama'a ba, don in ya faɗe su za a yanka shi kamar yadda aka kashe wancan sufi da ya dira kan kuɗi. Ko kun fahimta da to shine Allah ya kiyaye.
Sai yake cewa wa zalikal batinu, ya ce to wannan batini da su masu aqidar ɗariƙa da masu aqidar Shi'a suke da'awa, inna ma hasiluhu al-inhilalu min ad-dini, haƙiƙanin shi kawai fita ce daga addini. Ibn al-Arabi, ai Ibn Arabi ai wannan aqida yake da ita, wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa mallahu illa rahibun fi kanisati. Irin wannan aqida yake da ita, domin ma'ana suna inganta su ce ai wahadatul adiyan, addini duk ɗaya ne. Ibn Arabi a cikin littafin shi Fususul Hikam yake cewa ike yi, ai a duniya ba a taɓa samun mutumin da ya fi kowa kyakkyawan tauhidi irin Fir'auna ba, saboda dama aƙidar wahadatul wujud ita ce ka yadda komi Allah ne, komi Allah. Su ne za ga sun cika masallaci suna kai ma Allah, ni ma Allah, shi ma Allah, ita ma Allah, ku ma Allah, su ma Allah, mu ma Allah, su ma. To waɗannan su ne ‘yan wahadatul wujud, komi Allah. In kuka shi wancan tsoho da nake ishara ɗazu, ai ya daɗe yana misali da akwatuna, cewa an kai tafiya ka da akwatuna aka rubuta sunanka, in aka dafa nan wannan waye sai a ce Dahir, wannan waye sai ce kaga duk akwatunan nan Dahir ne, shine wahadatul wujud kenan. Wai ai komi Allah ne, kowa ma Allah ne. Wannan aqidar kafirci ce. Ku karanta littafin Ashifa, Allah ɗaya ne, wa ma min ilahun wa ma min ilahin illa ilahu wahid, Allah guda ɗaya ne. To wannan aƙidar da suka ɗauka jama'a ba komi ba ce, fita ce daga ainihin addinin musulunci. To a ƙarƙashinta ne wai sai Ibnu Arabi ya ce to tun da yadda komi Allah shine tsantsar tauhidi, to Fir'auna da ya gano komi Allah ne sai naɗa kanshi shine Rabbu al'a'ala, ya ce don haka Fir'auna ya fi kowa, da ya ce ana rabbukum al'a'ala, kowa Ubangiji ne, amma shi Fir'auna da ya gano sirrin ma sai ya ce to shine ma supreme, shine na sama. Sakamakon wannan sai ya ce Allah ya ɗauki Fir'auna cikin tsantsar imani da aƙida ta gari. Jama'a, me zai sa ka rinka kawo kalmomin da yake koda a cikin gidanku ne za su hana zaman lafiya, kuma sai ka ce wai kullum ba a fahimce ka ba, sannan kai kuma baka da wani dictionary da ka rubuta mutane da za su rinka koma suna gane me kake nufi? Likitocin duniya da suka ɗibi turanci suka hargitsa shi suka mai da shi wasu abubuwa, sai suka yi maza suka yi me? Suka yi dictionary cewa in mun faɗi kaza kun ruɗe, to ku tafi dictionary mu ku gane me muke nufi. Sai aka zauna lafiya. Da haka likitan ya zo yanzu yana turanci nan duk sai rikita mu. Wata kalman ya faɗe ta sai ga tana da harafi 15 a cikinta. Mai yiwa ma sai kayi minti 30 kana koyon ya za ka faɗe ta. Ba ta a duk wani dictionary na duniya, amma sai ka tafi dictionary na medicine sai ka same ta. In ka tafi injiniyoyi haka, in ka tafi lauyoyi haka, kenan su ma da sai su yi wanda kuma ba a buƙata. Tunda me yasa mutum zai zauna baya sallah? In ya zauna baya sallah sai ya ce ai shi yana aiki da batsinin shari'a ne, kai kuma kana aiki da zahiri ne. Mecece sallah? Sai ce ai a haƙiƙa sallah ita ce sallah da ka sani, ruku'u da sujuda da tahiyya da sallama. To amma mecece sallah a wurin mu masu baɗiniyanci yadda suke cewa? Sai ce addu'a, don haka babu wata sallah. Mecece hajji? Ziyarar kabarin waliyai. Menene azumi? Shine rashin maganganun banza, ba wata ibada ta yunwa. Wannan ibada ta yunwa sai su ce ku ne kuke yin ta awam. Shine al-Imam al-Qurtubi ya ba da labari a cikin tafsirin cikin Suratul Kahf, ya ce wanda duk aka samu da wannan aƙidar, ya ce to ana bashi inda rana ne zuwa ƙarshen rana ta faɗi. Rana ta faɗi bai dawo musulunci ba za a yanka shi. Inda daddare ne zuwa lokacin da alfijir zai fito, in ba haka ba za a yanka shi. Babu wani zahiri da baɗini na shari'a jama'a. Shari'a fuska ɗaya take da shi, shine annabi ya yi hajji ko bai hajji ba. To yanzu sai ka zo ka ce babu hajji, me ake nufi? Ziyarar kabarin waliyai kenan. Ka ce azumi babu wata ibada da za a yi yunwa, ka ce babu wata ibadar ruku'u da sujuda, ka ce babu wata zakka a ɗibi dukiya a ba wani. Menene tsarkin zuciya kawai ake nufi? Don haka sai suka waye gari jama'a, mu da muka zauna a Kano a inda wannan muguwar aƙida te katutu, in ba dan Allah ya turo sunna cikin Kano ba jama'a, wallahi akwai mutanen da da har nuna su ake ba sa sallah, kuma ana alfahari a ce ka gan shi wannan yayi wusuli, su baya aiki da shari'a amma yana aiki da haƙiƙa ne.
Jama'a, waɗannan abubuwan wallahi tallahi wajibi ne in ana son haɗin kan musulmi sai an bayyana su don musulmi su guje su, a dawo a haɗa kai a bisa abin da manzon Allah ya zo da shi. Shi yasa mutanen da suka ɗauko wannan tafarkin, jama'a, su ne za ku ga ba ruwansu da manzon Allah, ba ruwansu da sahabbai. Domin manzon Allah shine kwatance, don Allah cewa yake laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wanda duk yake da hankali, duk wanda ke fatan ya haɗu da Allah lami lafiya, wanda ke fatan ya samu kyakkyawan masauki a lahira, wanda duk yake zikiri tsakanin shi da Allah, to ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. To amma su sai suka aje manzon Allah gefe guda, sai suka ɗibo irin waɗannan ainihin ƴan ƙwayan shehunnai. Sai ka ga a ga wani mahaukaci haka sai a ce wai wannan kai ka sani ko wani tabarruki yake da shi, sai ga sun tafi suna ta wasu abubuwa. Ka dai karanta littafin Sha'arani, wannan Tabaqatul Kubra. Da haka jama'a, shari'a kaifi ɗaya take da shi, shine tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji. Dole ne kowa ya wannan. Wanda duk ya ce shi an ɗauke mai saboda ya kai wani matsayi, to matsayin da ya kai sunan shi matsayi na iblis tantaka, ma'ana ya zama iblis. Ba ɗauke mishi aka yi ba, shi ya ɗauke wa kanshi. Amma ba wani mutum da zai ce an ɗauke mishi sallah saboda shi ya isa. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Kuma gashi Ibnu Hajar ne fa yake wannan bayani yau, wannan littafi wajen shekara 600 da rubuta shi, yake cewa lallai wannan aƙida ba komi bace kawai, inna ma hasiluhu al-inhilalu min ad-dini, fita ce kawai daga addini da wayau. Mutum ya daina addinin musulunci amma ya ta cin moran musulmi. A Kano sai ka je ka samu mutum irin wannan ya fi shekara 30 ya daina sallah, ya daina azumi, sai ga ya sawo riga ya shafe ta da ainihin wato rini, ya zo tuku ba tsire kawai sai harjaji, ko sallama ba zai ba, ya harare ku kawai, sai zari tsinke kamar 10 na tsire sai gaba. Sata ya yi, amma sai a ce ai wannan ya kai matsayin wusuli. Haramun yake ci, amma sai a ce ai su komi halal ne gare su. Don haka wani fitsararre da ya rasu a Kano, jama'a, rana tsaka da la'asar sakaliya ana cikin yin tafsiri, kawai sai gashi ya fito da waina yana ci a hannu. Duk sai masu kallon tafsiri sai hankalinsu ya tashi, lafiya? Shehi baya azumi ne? To da yake abin duk 419 ne, sai shi mai tafsirin sai ya tsaya sai ya ce to kar ku ga shehi ya fito daga ɗaki yana cin gurasa, daga nan ɗaki ɗin ya tafi Madina ne, can ya sha ruwa. Kun san su sun sha ruwa a can, to shine su sun sha ruwa, shine nan ya ɗan leko a gaisa kawai. Wallahi shine nake hira da wani mai sarauta cikin su, yake cewa wallahi malam, iyayenmu da kansu sun san waɗannan mutanen ƙarya suke yi. Yace iyayensu da ke sarauta sun san waɗannan malaman ƙarya suke yi. Sai na ce ban yadda ba. Sai ce wallahi sun san ƙarya suke yi. Ya ce amma abin da yake faruwa haƙiƙani shi ne su iyayenmu da ke sarautar gargajiya ba sa son gyara, ku kuma kuna son ai gyara, don haka tafiyar ku da su ba za ta yi ɗaya ba. Waɗancan kuma ba sa son ai gyara, don haka suka bi su suka shantake, amma sun san ƙarya suke. Sai tashi sai ya kira min yashi, ya ce ba shi labarin in ana karatun ‘ya'yan gidanmu sun zauna me suke cewa. Ta so ƙeyar yaran gidan ake lallai su zo, ‘ya'yan sarauta ne su zo su ji irin wannan tamsiri da ake. Kawai in suka zauna a inda aka aje su suna zaune, kawai ana karatun sai su rinka gizo ƙoƙi, gizo ƙoƙi, kawai sun mai da karatun. Ya ce ta baka labari, ya ce abin da 'yan gidanmu suke kenan. Ya ce da mu da iyayenmu duk mun san cewa shirme suke, amma kawai iyayenmu ba su fatan ai gyara ne, na haka sai suka ɗauke su a matsayin malamansu, ka a ce ba su da malamai. Ku kuma za ku yi ta matsala da su saboda kawai kuna son ai gyara, su kuma ba su shirya ai gyara ba. Bara muka yi wannan maganar, dan wani ƙasaitaccen sarki ne, Allah ya kiyaye.